Kuke ɗaukacin jama'ar Najeriya, kuma hankalta mu yi hatara, idan ba mu yaƙi malaria ba, hakika ita za ta yaƙe mu.
Ke, Altine?
Me ne?
Ke, wanne irin hauka ne wannan saboda Allah? Ya za ki zo ki jika mana asibiti, ki duba yadda kika mai da guri sai ka ce wani kogi saboda Allah.
Kogi fa ka ce? To ka fara linkaya mana tunda ya maka ma da wajen kama kifi, ko kuma ka fara kama kifi.
Na yi miki kama da ɗan su ne da za ki ce in kama linkaya a nan gurin? Eh? Ko na yi miki kama da mai kamun kifi?
To me kake so in ce maka? Ya Zulke, me kake so in ce maka? Ina aiki na zaka ce wani ina
Kin dai fara ƙauyancin naki, wannan ai ba aiki bane da kin ga, dan Allah ki dakatar da wannan aikin haka. Haba da Allah. Ki sauri ki gama wannan abin naki tun kafin mutane su zo su fara abin da za su yi da Allah. Haba.
Zulke, Zulke, matsa da kafanka a nan wajen domin na son in share wajen nan ne ya fita, matsa min a nan wajen.
Au, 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 au. Lalle ma Altinan nan. To na rantse da girman Allah na fi ki hauka. Dalla ki maza ki gama wannan abin shirman naki.
Ka so nake idan zaka fita nan to ka fita sama ka tashi ka wuce. Na faɗa maka kenan, ehe.
Wai kina nufin hanyar ma ba za mu bi mu wuce ba saboda tsabaragen masifa? To kina nufin dama in kin share ba zai ƙara yin datti ba ne?
Ka hau ta sama na ce.
Ai ko dole ne a taka tunda nan gurin jama'a ne, guri ne na jama'a 10, dole a taka Altine.
Ehe. To ni ka san aiki na nake yanzun nan, sai ka bar ka zauna can ofis ɗinka tukunna.
Okay. To ko baki isa ba, dole ne mu taka mu wuce wallahi. Dole mu taka mu wuce.
To zan ji.
Wannan ai shiriritan banza ne.
In dai ni da kai ne a nan wajen na dinga jika wajen nan kenan, sai dai mu kwana a nan wajen, na faɗa maka kenan.
Sai ki ta yi, ai na dai gaya miki ki sauri ki gama wannan shirman naki wallahi. Wannan wani irin hauka ne? Ke kullum sai ƙauyancin tsiya kawai.
Ƴan ƙauyen ku ne dai masu ƙauyanci.
Daga ganin ki ma kin yi kama da irin mayin ƙauyen nan wallahi.
Jama'a masu saurare na, barkanmu da zuwa dandalin jita-jita na. Kamar da yadda kuka sani, suna na Zulke, kunne da idanu da hanci da baki na wannan asibitin. Kamar da yadda kuka sani, ina kawo muku labarai da ɗumi-ɗuminsu. Amma jama'a, ina mai sanar da ku cewa yau ba ni zan kawo muku labarai ba. Nastabawa ce za ta kawo muku labarai. Saboda wannan mayyar Altine ta zuba ma gari na ƙasa.
Zulke, na ji ka da kyau kuwa?
Ah, to ta ya zan yin gane kin ji ni ko baki ji ni ba, ni ne kunnanki?
To ai ji ne ka ce wai ina da labarai. Yaushe muka yi hakan da ni da kai?
Ah, kina da labarai mana. Kin ga, ki gaya min abin da ya faru da wanda haɗari ya ritsa da su ɗin nan.
To ai wannan ba gulma ba ne.
Na sani ai, ba gulma ba ne, amma ai labari ne Nastabawa.
To na ji, shi kenan. Kana ji ko?
Ina jin ki.
Suka kawo ta tsakar dare. Suka ce wai mai keke ne ya buge ta, tana tafiya akan hanya. Shi ne ya gudu ya bar ta a wajen.
Ikon Allah. To ya aka yi aka yi haka?
Ha'a, to kai Zulke, ni ina wajen ne da abin ya faru?
To ni ina na san miki. Ina mamakin yadda mai keke zai kaɗa mutum wai har ya je ya jefar da shi a titi, ya aka yi aka yi haka saboda Allah?
A to, yana tuƙi cikin sakaci kuma babu wanda ya shiga gaban shi balantana ma ya sa shi ya hatsarin. Kawai dai gangancin shi ne ya sa ya ture ta. Kuma sannan da ya ga ya buge ta ba kowa a wajen, don saboda kar ya kawo ta asibiti ya kashe kuɗi, shine sai ya gudu ya bar ta a wajen.
Ikon Allah.
Wallahi baka ga yanda yarinyar nan ta ji rauni sosai ba, sai ka tausaya mata wallahi.
Subhanallahi. Oh, ikon Allah. To ita ma menene ya kai ta kan hanya saboda Allah?
To, ta yaya zan sani kana ta min wannan tambayan?
Haba Nastabawa, ke baki san yadda ake yin bincike ba ne? Wallahi da ni ne, da na kawo miki labarai da yadda abin nan ya faru dalla-dalla wallahi.
Lalle ma kuwa. To na bari sai ka je kai naka binciken mu gani.
Daidai ma kenan. Kin ga, ki bani 'yan awanni 3 zuwa 4. In Allah yadda zan je in naɗo miki labarai kuma zan zo har nan in fesa miki kisha.
Kai kaga, dawo fa, wallahi kada ka je ka tada majinyatan nan suna bacci. Kai wallahi ka cika shirme.
To wai ku saboda Allah banda abunku, ga mutane can sun taru a ɗakin taimakon gaggawa, maimakon ku je ku saurare su, amma kun zo kun zauna ofis kuna ta gulma saboda Allah da Annabi.
To fa, Zulke?
Na'am, haka ne fa kuma fa.
Kaga tashi ka tafi ka je ka duba mutanen nan.
To shikenan Nastabawa, bari in je ni, in ya so in na dawo, in ya so sai mu ɗora daga inda muka tsaya ko?
Yi maza. To shikenan.
Eh, bari in je in duba su.
Mhm.
Yawwa.
Zilke! Zilke! Zilke!
Na.
Ta Allah da Allah tashi.
Kai.
Haba, 12 rana fa yanzu, amma ka kwanta sai wani bacci kake kana wani jan munshari kamar aladen da yake cikin ruwa. Da Allah tashi ka bani wannan file ɗin. Eh.
Fayil kuma dan Allah ta bawa.
Ha'a.
Wani fayil kuma?
Wannan file ɗin da aka kawo na wanda aka yi hatsari da safe, tun safe ya kamata a buɗe wannan file ɗin ba a buɗe ba.
A'a, kai. Wayyo Allah na. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To me kuma? Ina jin ka.
Ai matsalan kenan. Kin ga matsalan kai hayaniya da dangin mayu kenan wallahi tallahi. Gaba ɗaya ita ta sa na manta wannan al'amarin wallahi. Ni na ma manta wallahi.
Mayu kuma? Waye kuma mayyar? Ka ga dakata. Kai fa ka fara kenan, daga ka fara shashancin ka nan sai ka dinga ɗaukar laifi kana ɗaura wa mutane.
Ah, to in ban da dangin mayu saboda Allah, mayun ma irin na ƙauyen nan masu jaraban tsiya.
Awo.
Nan fa muka yi sa'in sa da ita fa. Shi ne kawai fa wannan al'amarin da ya zo ya same ni, na bi na dabirce wallahi tallahi.
To tsaya wai tukunna. Wai kai kana nufin ita mayyar ne ta bar ƙauye ta zo nan ta hana ka yin aiki ko kuma yaya? Ni ban gane abin da kake nufi ba fa.
Ke ma wallahi ta bawa sai ai ta magana ba kya fahimta. Ai ko habaici ne ya kamata ki gane.
Ina ji.
Waye mai kama da mayu a asibitin nan in ba altina ba? Nan muka yi sa'in sa da ita akan goge-goge a gurin nan. Tana ta faman goge-goge a gurin nan, ta jika ko ina. Wai na zo ina mata magana na ce mata kar mutane su zo su taka gurin nan na jama'a ne. Wai tana wani gaya mun wai bai kamata ma in taka gurin ba saboda ta yi shara kar in sa mata datti.
Kai Zulke.
Ki ji ba wai sai dai in bi ta sama in wuce.
Au dama ita Altinan ita ce mayya.
Ah, to saboda Allah in ba maita ba me wannan?
Kai, wannan abin naka.
Baki fa ta yi min fa wai har tana gaya min cewa wai in na yi wasa a nan zan kwana. Kuma gashi nan ya kama ni tunda na kwanta ina ta faman munshari.
Kai kai kai.
Fi sabilillahi a Nastabawa. Ke ma fa gaskiya dariyan nan ya isa haka.
Ina jin ka. Na ji.
Ba zai yiwu ki kama ni kina ta faman yawan dariya ina gaya miki abin da aka yi min ya ɓata min rai ba.
To me kake so in yi? Ni dai ka bani file da Allah.
Ba da Allah abin da zaki ce kenan bari bari Bismillahir rahmanir Kai.
Tashi ni kan.
La ila kai wallahi tallahi na gaji. Bari in je in ɗauko miki kawai. Bari in je in ɗauko miki ni wallahi gaba ɗaya ma wallahi raina ya ɓaci a asibitin nan yau.
To shikenan. Dan Allah in ka ɗauko ka zo ka same ni a ofis ina ka kawo min.
Na ji zan kawo miki.
Da Allah malam i sauri ka duba mana mana.
A kai ku dakata ya haka. Wai tsaya dama kuna da rijista a asibitin nan?
Muna da rijista, gaggawa muka yi wallahi saboda rashin lafiyan yaron nan muka manta da katin asibiti.
A'a subhanallah.
Ai a gida.
Dan Allah dan Annabi ka hanzarta, yaro na ba shi lafiya, duba ya fara amai.
Na gani na gani to kun ga kaga yalla bai kwantar da hankalinku da Allah.
Gashi ya fara amai, subhanallahi. Eh.
Kun ji ko? Hajiya ya haƙuri Allah dai zai bashi lafiya.
To eh
Yanzu abin da za a yi. Ku yi sauri maza ku je ku ga doktan tukunna.
to
Ni kuma zan bincika fayil ɗin a hankali zan kawo ma doktor da
To
to shikenan,
kaina.
shikenan uwar gida, mu je mu je
Eh yawwa.
mun gode, amma ya za a tsaftace wannan aman da ya yi?
mu je mu je.
In kar ku damu akwai altine mai shara ce dama.
Mu je mu je mu je. Mu je
To mun gode.
Zan sa za ta share eh.
mu je mu je, i sauri da Allah.
Ku je kawai ba damuwa. Allah sauwaƙe. Oh.
Ok, a mai gida mun riga mun duba shi.
To.
Wato yana ɗauke da zazzaɓin cizon sauro ne. Amma insha Allah za mu fara mai magani yanzu yanzun nan.
Zazzabin cizon sauro? To amma likita, kullum fa muna kunna maganin sauro a cikin gidajenmu, ya kuma za a yi zazzaɓin cizon sauro ya kama yaron nan?
To amma kuna kwana a cikin ITN?
A'a, mu fa a cikin gidan kanmu muke, ba IDP muke ba fa, Dakta.
A'a, ba IDP nake nufi ba.
Eh.
ITN yana nufin raga mai ɗauke da maganin kashe ƙwari.
Kar dai ka ce min mosquito net dai.
Mosquito net, yau ragar sauro, haka nake nufi mana.
A'a, gaskiya ba mu da ita, kuma ba ma kwana da ita da ita.
A'a, to me yasa ba kwa kwana a cikinta?
Ƙasar ce akwai zafi, shi yasa mu kuma ba ma son zafi a jikinmu.
Zafi? Ai wannan raga ba ta kawo zafi. Ki ahali ma tunda ai raga ce ko ina akwai huje-huje a jikinta inda iska za ta dinga shiga. Ko ba haka ba? Kuma bayan in kun shiga kuna da dama ɗaukan wani zani ku ƙara rufe kanku. Ko ba haka ba?
Haka ne, gaskiya ne.
A'a, to kun ga da a ce kuna kwana a cikin wannan ragar, da wannan yaron naku bai samu wannan matsalar ba.
Gaskiya ne.
Haba.
Gaskiya ka faɗa likita, to yanzu ya za a yi mu samu wannan ragar?
Ba matsala, za ku samu wannan ragar insha Allah, za a ba ku ita. Gaskiya abin da nake son ƙara ba ku shawara shine mu kare kanmu da iyalanmu, musamman ƙananan yara, don su suka fi mu rauni saboda jikinsu bai kai namu ƙarfi ba. Ko ba haka ba? Yau idan ana amfani da wannan ragar, to in Allah ya da zazzaɓin cizon sauro ba zai taɓa kama su ba. Kun ga yaran nan an haife su ne saboda su rayu. Yau ba ma so ƴaƴanmu su mutu. Yau kuma bayan nan dan Allah ku dinga dubawa sosai wajen tsaftace muhalli. Magudanan ruwa a dinga gyara su, kada a dinga barin su da takwali. Bayan nan shara a dinga nisanta ta daga muhalli. Yau insha Allah kuma yaron ku zai samu sauƙi dan zamu fara masa magani yanzu yanzu nan.
To babu komai, mun gode.
A yau a ba matsala. Ai aikin mu ne ai, ba mu komai.
Yana da kyau mu kare kanmu da 'ya'yanmu daga cutar zazzaɓin cizon sauro. Cutar zazzaɓin cizon sauro na kashe yara 300,000 a kowane shekara a Najeriya. Yana kuma kashe mata masu juna biyu har ma da manya. Idan wani a cikin gidanku yana fama da zazzaɓi, ku yi sauri ku kai shi asibiti ko cibiyar lafiya mafi kusa don yin gwaji. Kar ku zauna a gida kuna ƙoƙarin yin hasashen dalilin zazzaɓin. Kuma kar ku yi gaggawan siyan magungunan da ba likita ba ne ya rubuta. Ku yi barci cikin gidan sauro mai maganin ƙwari a kowane dare. Wannan saƙo ne daga ma'aikatar lafiya ta tarayya.
Nastabawa?
Na'am.
Wai kin san me yake faruwa kuwa?
Me yake faruwa ne, Zulƙe?
Wallahi ɗazu ina zaune in gaya miki. Kawai sai ga wasu mutane daga ƙauye a gaggauce sun zo da wani yaro ba lafiya. Yaron nan gaya miki sai da ya dubi inda Altina ta share. Wallahi kawai yake ya ta amai a gurin in gaya miki.
Dan Allah da gaske. Ai Allah baya bacci.
Ai baki sani ba.
Ina jin ka.
Ai ni zama bai ganni ba. Yanzu nan zan tashi in je in gaya mata, in ya so sai haushi ya kashe ta.
Ai ko dai.
Ina a nan ta gama mana rashin mutunci. Ta zo ta fara wani kar wanda ya kuskura ya taka mata inda ta share, in ma wucewa za mu yi wai sai dai mutum ya bi ta sama, kar mu kuskura mu sa mata datti a inda ta share.
Haka dai ta ce.
To ga ƙarshen datti nan. Alƙur'an yanzu zan je in sake gaya mata, in ya so sai ta zo ta ci gaba da shara, dama aikin ta kenan shara.
Dama kam,
Duk wannan tilin aman sai ta share.
Ai su mugaye aikin su baya zuwa da sauƙi. Wannan abu ya min daɗi. Yi maza ka je ka gaya mata.
Bari je in gaya mata tun kafin dariya.
Ɗaukacin jama'ar Najeriya kuma hankalta mu yi hatara idan ba mu yaƙi malaria ba, hakika ita za ta yaƙe mu.